To alhamdulillah, yanzu ina cikin murna. Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina. Ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna.
Like, share, comment, and subscribe to Hausa Top 10 TikTok.
Allah ya haƙuri ana. Dan Bayarabe ne mai ciwon ido. Yana nan da rai?
Yana nan ya
Ya dawo, ya dawo. To mun gode. Are you okay?
Overwhelmed by the
Ya haƙuri, ya haƙuri.
From friends and family. And I'm happy to get my freedom after 120 days in captivity.
We are going to, a yi haƙuri, a yi haƙuri, ana ɗaukar hoto ne. Ba tafiya zai ba. Ba tafiya zai ba. Zai je. You have to go.
No, to alhamdulillah, yanzu ina cikin murna. Allah ya sa na yi regaining freedom ɗina. Ga 'yan uwa da abokan arziki sun zo suna taya ni murna, because wannan abin murna ne duk wanda ya shiga cikin irin wannan hali na la haula wala quwwata, kuma Allah ya fito da shi lafiya. Abin murna ne ƙwarai da gaske.
Wani hali aka samu aka fitar da kai? Kamar an biya kuɗin fansa ne ko kuwa?
Eh to, kamar yadda dai kuka sani, a ran Juma'a da ta wuce, 'yan uwanmu sun yi yunƙurin su fito da mu, inda ita gwamnati ta gaza kan nauyin da ta ɗaukan ma kanta na kare rayuwarmu da mu da dukiyoyinmu 'yan Najeriya. So 'yan uwanmu suka shiga cikin wannan hali, suka je suna neman su fitar da mu, amma muka samu labarin cewa gwamnati ta hana su su wuce domin su fito da mu. Wanda gazawa ne na gwamnati, jami'an tsaro su ne suka yi wannan, wanda a namu ganin gazawa ne na ita gwamnati. 'Yan uwanmu kuma suka yi yunƙuri suka ƙara zuwa yau, Allah ya fito da mu cikin aminci.
Ko ku nawa ne aka fidda ku?
A mu uku ne muka.
Ko an biya kuɗi?
A ba zan iya sani.
Ko akwai wani sako?
Dai sun yi
Akwai sauran mutane nawa suke yanzu a
A za su kai aƙalla 40.
Dama ku nawa ne gabaki ɗaya?
Mu 64.
A wani irin yanayi ne suka ajiye ku a wannan tsawon kwanaki?
Eh to, da farko sun ajiye mu a ƙasa muke kwana cikin ƙurmumin daji. Daga nan Allah ya sa kuma muka samu shimfiɗu da muke shimfiɗa a ƙarƙashin bishiya muna kwana. Lokacin da ruwa ya fara saukowa, suka yi mana 'yan rumfuna suna ajiye mu a cikin an ga hadari. Kuma lokacin duk a waje muke kwana, sai yanzu ne muka samu 'yan rumfunan nan muna shiga muna kwana a ciki. Eh to, abinci alhamdulillahi suna iya ƙoƙarinsu gaskiya. Suna ba mu abinci a daidai ƙarfinsu. A wani lokaci ma har yanka suke mana na shanu da awakai. Aƙalla yanzu ko jiya sun yanka mana sa mun ci, alhamdulillah.
Suna dukan ku?
Eh to, a gaskiya tun da muka ji wannan abu da ya harzuƙa gwamnati shine fa suka fara ɗaukan matakai na duka, kamar yadda kuka gani a bidiyon da aka saki. Mun sha duka, matuƙan duka, kuma wannan ma somin taɓi ne. Because 'yan uwana har yanzu ina jimamin irin cikin yanayin da za su ƙara shiga in ba a kawo masu ɗauki ba. Shi yasa wannan bidiyo da ya fito muke kira ma ga, tunda muna ganin mu Gwamnatin ta Najeriya ta kasa yunkuri har wurin wata 4 na kubuto da wayannan bayin Allah, duk da kuɗin da ake narkawa a harkar tsaro. Muke kira ga wasu ƙasashe na duniya da other international communities su kawo mana ɗauki don mu ga wayannan 'yan uwa namu sun samu 'yancin su masu don gaskiya har ga Allah suna cikin wani yanayi da suke neman